Ma salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali Muhammad. To alhamdulillah, muna jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ara mana numfashi da lafiya, ya sake zagayo da mu irin wannan rana wacce aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kamar yadda zo a ruwayar sunna, 12 ga watan Rabiul Awwal shine ranar da aka haifi Annabi Muhammadu. To alhamdulillah, kuma akwai wata ruwaya wacce take daga gidansa cewa ranar 17, ranar Juma'a, ita ce ranar da aka haifi Annabi Muhammadu. Amma dukkaninsu ba mu saɓani a cikinsu ba wajen nuna farin ciki da abin da ya shafi irin wannan tattaki na muzaharori da mauludai dangane da abin da ya shafi murna da ranar da aka haifi Annabi Muhammadu. Shi wannan watan kacokan ɗinsa wata ne na farin ciki, wata ne na murna, wata ne na jaddada bai'a ga Annabi Muhammadu. Saboda haka muna ƙara gode wa Allah bisa wannan tagomashi da imana in sake kawo mu irin wannan rana mai girma, mai falala, mai girman daraja, mai maɗaukakiyar daraja. Alhamdulillah, abin da ya shafi saƙon maulidi wani abu ne wanda ya zama sananne. Maulidi yana nuna wato farin ciki ne ga kuma jaddada bai'a ga Annabi Muhammadu, kamar da na faɗa. Maulidi wani lokaci ne wanda yake lokaci ne na haɗin kan al'ummar musulmi. Al'ummar musulmi sun kasu gida daban-daban, akwai wane da wane da wane da wane, amma dukkan wanda yake shaidawa da Allah da Muhammadu Rasulullahi, wannan rana rana ce wacce ya kamata ya zo nuna farin ciki. Manzon Allah, Allah ya koshi da kyawawan da yake cewa bu'istu li utimmima makarimul akhlaq, an aiko ne dan na cika kyawawan ɗabi'u. Kuma Allah Ta'ala yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba dan ka zama face sai dan ka zama rahama ga talikai. Wannan annabi rahama ne ga dukkanin talikai, ko sun sani ko ba su sani ba, ko suna so ko ba sa so, ko sun yarda ko ba su yarda ba, suna cin albarkacin Annabi Muhammadu. Domin ba don Annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicci duniya ba, bai halicci kowa da komai ba. Saboda Allah yana so a san shi sai Annabi Muhammadu, sai kuma ya zama ya sa shi rahama ga talikai. Wannan rahama ba za a gushe ba, ana cin ta ila yawmil qiyamati, ila yawmil qiyamati ma har abadan sarmadiyya abadiyya. Duk wanda yake yayi tamassuki, yayi riko da Annabi Muhammadu, to zai zama a cikin wannan rahama. Wannan rahama a duniya ta zama amun maganiya, amma a lahira sai waɗanda suke sun sallama wa manzon Allah, sun bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya bar musu. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi su zo mu haɗa kai a cikin irin waɗannan lokacai, kuma mu amsa wa manzon Allah amsawa ta hakika. Kada mu ce muna son manzon Allah kuma ya zama mun ɗaga wani mutum ko wani shehi ko wani mutum daban, mu ce ko daidai yake da annabi ko kuma ma ya fi annabi, ko kuma mu ce muna son manzon Allah amma a buɗe baki a gaya masa mummunan kalma ko a gaya wa iyalansa wanda ya ban mana su ce idan mun riko da su har abada ba za mu ɓata ba. Wannan abu yana faruwa a nan garin, ban san sauran garuruwa ba, amma dai mu garin da muke ciki Kano, wacce suke cewa duk duniya ba wanda ya fi san annabi. To idan irin wannan shine san annabin, a taɓa yayan annabi, a taɓa mutuncin annabi, sannan a shiru, to wannan ba mu san irin wannan so da ake wa Annabi Muhammadu ba. Idan kana son Annabi Muhammadu, zaka so duk abin da ya zo da shi ne, zaka so abin da ya bar maka ne, zaka kuma riko da abin da ya zo maka da shi ne. Saboda haka akwai abubuwa da suke faruwa wanda idan aka zuba ido, waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman waɗanda suke nuna kishinsu ga manzon Allah da kuma ba da kariya ga manzon Allah. A yau a misali a garin nan an haɗa kai da gwamnati da 'yan siyasa da waɗannan miyagun malaman da ake ce musu malamai, suna ƙoƙarin hujumi. Kuma wannan ya nuna mana a fili waɗannan mutane su ne wanda suka yi hujumi a kan maulanmu sai Ibrahim Zakzaki, da goyon bayan su ne, da haɗin bakinsu da yardarsu aka yi malam Zakzaki abin da aka yi masa da shi da almajiransa a irin wannan wata. Saboda haka ba za mu zuba ido ba irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kuma babu magana. Duk da nake cewa wata ne na wahada, muna maganar wahada ne ga wanda ya san bi manzon Allah kuma ya sallama wa manzon Allah. Ba za mu taɓa haɗa kai da wanda yake cutar manzon Allah ba, ko yake zalunta 'ya'yan gidan manzon Allah, ko yake gaya musu miyagun kalmomi ba. Ba wani haɗin kai a cikin tsakanin mu da irin waɗannan mutane. Saboda haka mu manzon Allah, Allah ya aiko mana, kuma shi zai tambaye mu dangane da haƙƙinsa. Kuma manzon Allah da ya tashi tafiya bai tafi sasakai ba, sai da ya ban mana wanda za mu riƙo da su, ba za mu ɓata ba har abada.
Yake cewa inni tarikun fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, kitaballahi wa itrati, fa innahum lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Saboda haka waɗannan tsarkaka bayi waɗanda suke tare da Alƙur'ani, su ne suke bayanin Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne mara baki samiti, su kuma su ne waɗanda suke bayanin Alƙur'ani. Bayan da za ka riƙe Alƙur'ani ka ce za ka fahimce shi, sai face sai ka riƙe waɗannan waɗanda za su gaya maka Alƙur'ani. Manzon Allah bai tafi ya ban mana, ya ban mu kara kara ba, ko kuma garke ba makiyayi ba, face sai da ya nasabta mana waɗanda za su gaje shi ɗaya bayan ɗaya, waɗannan limaman har guda 12, wanda a yanzu muna cikin ƙarni na 12, muna cikin lokaci na bayyanar wannan bawan Allah wanda yake shine Imamul Mahdi ajallallahu farajahu sharif. Kuma wannan sare sare ne na bayyanarsa, wanda yau duniyar kafirci ta rikice, ta firgice, har Saudiya suna shelanta cewa yanzu Iran da abin da ya shafi a Russia da Afghanistan da Iraki da sauran ƙasashe irin su Oman sun haɗa kai suna nema su zama super power. To wannan wani abu ne wanda bai sani ba, tuntuni Iran ta zama super power a duniya. Saboda me? Saboda tana tamassuki da wannan haɗi na nubuwa, tana riƙe da wannan wasiya da manzon Allah ya mana da ita. Matuƙar ka riko da wannan wasici da na manzon Allah, to har abada ba za a samu nasara kanka ba. Wannan wasici da manzon Allah ya ban mana shi shine Maulana Sai Ibrahim Zakzaky wanda yake riko da shi, wanda yake karantar da mu akan waɗannan wato wasici. Har sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce wa 'yan Shi'a suna da wasu limamai wai guda 12. Kuma abin mamaki sai ka ga har wanda ake cewa malamai, saboda kin Allah da kin manzon Allah da juyawa Alkur'ani baya, ya zama cewa har suna ganin cewa wai waɗannan limaman ba nasu ba ne. Su suna riko ne da wasu mutane guda huɗu wanda ake cewa ga alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina almahdiyina min ba'di. To su wane ne waɗannan? Waɗannan su ne wanda manzon Allah ya bar mana su, ba kamar yadda kuke cewa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu ba. Na huɗu shine farkon, shine na farkon wasiyai, shine farkon wanda manzon Allah ya bar mana su. Saboda haka akwai buƙata zama cewa mun amsa manzon Allah. Wannan lokaci lokaci ne na manzon Allah, lokaci ne na bayyana qa'ib wali sahibul asr wa zaman. Babu kuma uwa da ta haifi ɗa da zai hana wannan haske ya tabbata. Saboda haka wannan haske ya tabbata daram. Kuma wannan al'amari a nan nahiyar ma ba a ban Allah ta'ala bai ban mu ba, ya yi mana tagomashi, ya mana gata, ya tayar mana da jagora wanda yake kira zuwa ga wannan haske, shine Allama Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Saboda haka Malam Zakzaki, wannan mazalumiya da aka yi masa, wanda yake cewa a ƙarshen tambayar da ake masa, me za ka ce saƙon ka dangane da Buhari, yake cewa za su gaba a gaban Allah. To lalle za ka gaba a gaban Allah, ya kai Buhari, ka sani. Sannan a duniya za ka yi mummunan ƙarshe. Waɗanda suka taimaka maka, gwamnoni ne, 'yan siyasa ne, masu kuɗi ne, malamai ne, ministoci ne, ko ma wasu su wane ne, waɗannan za su yi mummunan ƙarshe insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara Malam Zakzaki lafiya, kuma muna roƙon Allah ta'ala wanda duk yake da hannu wajen zaluntar Malam Zakzaki, Allah a wajen nan mun san Allah a ko'ina kana son Annabi Muhammadu, kana girmama Annabi Muhammadu, kana girmama duk abin da ya fito daga gidan Annabi Muhammadu. Saboda haka a taron nan akwai yayan Annabi Muhammadu. Allah, dan yayan Annabi Muhammadu da suke wannan guri, Allah, waɗannan da suke da hannu wajen zaluntar Malam Zakzaki, ka gaggauta halaka su. Allah, kar ka sassauta musu ko da kusan kucin kifta ido, domin har yanzu ba su daddara ba, ba su nadama ba akan abin da suka yi. Saboda hakan Allah ya da muna kai karar su zuwa ga Allah, Ubangiji ya ɗaukar mana fansa abin da kuka yi Malam Zakzaki. Kuma wannan al'amari ba za mu fasa ba, kamar yadda 'yan harsa suke slogan, suke cewa shi a nan ƙasar, shi a nan ƙasar, ban ji ba, shi a nan ƙasar, shi a nan ƙasar. Labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya Rasulallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.